Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku barka da dawowa kuma barka da wannan rana ta 13 watan Ramadan. Muna fata kun sha ruwa lafiya. Za mu ci gaba da bayanin shawarwari da ake yi na watakila daga likita zuwa ga mutane a watan Ramadan. Yau za mu kalli matsalar hawan jini. Idan mutum yana da ciwon hawan jini, watakila ya zama na cewa yana shan maganinsa, sai a watan Ramadan ya zo. To abin da yake faruwa shine hawan jini, kamar yadda muka sani, mutane da yawa suna tunanin cewa wai idan mutum yana yawan tunani ko yana da wani damuwa shine hawan jini zai hau. Eh, da gaske ne, amma ba kuma shikenan ba. Da hawan jini da ciwon suga akwai gado a ciki, ana gadar su ne. Amma duk abin da mutum ya gada kuma ba dole ya nuna shi ba. Misali, yanzu a ce mutum ya taso a gidan malamai, ai ba dole ya zama malami ba. Mutum ya taso a gidan 'yan kasuwa, ba dole ya zama ɗan kasuwa ba. So ana gado, iya kakanni da iyaye da kakanni su za su ba da ƙwayan halittar gado ga 'ya'yansu da jikokinsu, amma ba dole kowa ya nuna ba. Abin da yasa yake da matsala irin wannan shine ƙwayoyin halittar gado da muke gada a wajen iyaye. Daga wajen mahaifiya muna gadan ƙwayan halittar gado miliyan 60. Daga wajen namiji shi ma baba mahaifi muna gadon miliyan 60, miliyan 120. To waɗannan miliyan 120 ɗin fa duka wato ɗabi'u ne na jiki da kuma na watakila rayuwa da mu'amala, su ne muka gado miliyan 120. To yanzu ina ga ko da naira ce miliyan 120 aka ba mutum, aka ce guda ɗaya zai riƙa kashewa a kullum, ban san, ina ganin ko shekara nawa zai ba zai iya kashe su duka ba. To ita ma wannan ɗabi'ar da muke gadowa ɗin, misali tsawon mutum ɗaya ne, kalar fatar shi ɗaya, kalan gashi ɗaya, irin yanayin watakila mu'amala, fushi da saurin faɗa da waye shi ma ɗaya ne. To idan ka ɗauke su ɗaya ɗaya, ai za su ƙare duka ɗabi'o'in mutum ɗin, ko miliyan 1 ma ba a kai ba. To ana maganar miliyan 120. So saboda haka akwai abubuwan da za mu gada ba za mu iya nuna su a duniya a rayuwarmu ba, tsawon rayuwarmu ba za mu iya nuna su ba. Amma idan muka samu yara za mu ba su wannan su ma miliyan 60 daga ciki, sannan mahaifiyarsu ta ba su miliyan 60 ciki. Idan kuma mahaifi ne shi ma ba da miliyan 60, su ma su yi rayuwarsu, su nuna wanda za su iya nunawa, wanda babu su tafi. To shine zai sa za ga mutane sun zo, watakila 'yan biyu ne ma aka haife su iri ɗaya, kuma komai nasu iri ɗaya, amma sai ga akwai bambanci misali na wani ɗabi'a ko wani ciwo ko wani abu a cikinsu, saboda ba kowa zai nuna kowanne abu da na cikin halittar da aka musu ba. To shi yasa za ga akwai wanda yake misali ya gada din a iyalinsu, iyaye akwai yan uwa da akwai, amma shi bai da shi. Kuma an fi samun wannan misali idan mutum yana rayuwar karkara. Yanzu in ka je karkara sai ka karaɗe karkarar mutane ba ga mutum mai hawan jini guda ɗaya ba. Amma kana shigowa birni, ina jin wanda zaka fara cin karo da su mutum 10 duk hawan jini suke da shi. Saboda haka abin da mutane suke cewa watakila tunani da yawan tunani yana kawowa, yana ba da gudunmawa, amma ba shi yake kawowa ba gaskiya. Misali yanzu mutum yana rayuwa a gari mai kwaramniya, ko ina gararam gararam, ba tashin hankali, daga wannan aje nan, daga can aje can, ba hutu, ba wani abu, sannan kuma ba wani misali wani irin natsuwa da sauransu, dole jini zai hau. To wannan shine hawan jini. To idan watan azumi ya zo, ni ina ganin kowa zai iya shaida akan wannan cewa duk wani ɗan adam mai azumi, in watan azumi ya zo za ga an koma wani ɗan mummuni mummuni haka. Da wuya ga mutum yana kazar kazar, kaga mutum yana irin wani aje nan aje nan nan, da wuya za ga irin wannan. So wannan natsuwar da kwanciyar hankalin da ba a samu a sauran watanni, in azumi ya zo aka same shi, sai ka ga ya taimaka jini ya sauka in ma akwai. Saboda haka sai ya zama na cewa shi ma wanda yake da hawan jini, idan aka ce misali watan azumi ya zo, watakila zai buƙaci sai an duba magungunan da yake sha. Ba mamaki akwai buƙatan a rage ƙarfin wasu a cikin magunguna, saboda ba kowanne magani ne ko kuma kowanne mutum ne zai ci gaba da shan maganinsa ba. Saboda gaskiya akwai kwaramniya da sauransu da take faruwa, wanda ko da azumi kowa ya riga ya haƙura, an riga an koma ga Allah. Wani ma kamar yadda mutane suke magana, ana fara azumi masallaci su fara cika dam, kamar ma a ce dai kwanaki 10 na farko misali. Idan azumi ya fara zuwa 15, 20, sai masallaci ya fara ragewa, sai ga watakila in aka zo ƙarshen azumi daga liman sai ladan sai ya sahun gaba. To waɗannan abubuwan duk suna sa mutum ya ɗan samu natsuwa, ya kwantar da hankalin shi, sai ka ga watakila jini ya abin nan. To idan akwai hawan jini akan buƙaci sai a sake a je gurin likita a duba, ba maki sai a rage ƙarfin maganin nan. To an nuna mana za mu tsaya a nan, insha Allah gobe za mu ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.